Bayan dai an buɗe zaman taron da taken ƙasa, zababben shugaba na wannan ƙasa Bazoum Muhammad ya rantse da Alkur'ani mai girma gaban shugabannin kotun kundin tsarin mulki na wannan ƙasa da shugabannin ƙungiyar addinin Musulunci. Ya dafa hannunsa na dama kan Kur'ani mai girma, shugaba Bazoum Muhammad ya rantse da Allah kan cewa zai kare haƙƙin 'yan ƙasa kuma ya mutunta kundin tsarin mulki na wannan ƙasa, ya yi iya nashi ƙoƙari wajen ganin cewa ya tabbatar da adalci zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa. Jim kaɗan bayan da ya rantse da Alkur'ani mai girma, shugaba Bazoum Muhammad ya yi jawabi mai tsawon mintuna 40 wanda ya gode ma Allah maɗaukacin sarki da ya nuna masa wannan rana, yayin da kuma ya nuna godiya zuwa ga shugaba mai barin gado Issoufou Mahamadou, wanda ya yi masa jinjina da yabo na musamman, yayin da ya yi tuni kan tun kafuwar wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya wadda ta ba shi damar kasancewa shugaban ƙasa a halin yanzu.
A nan muna zauren shawara na Mahatma Gandhi, wanda a ranar yau inna kamar yadda yake masani akan kowa an rantsar da wato zababben shugaba Bazoum Mohamed, wanda dubban mutane ne suka fito ciki da wajen wannan ƙasa ta mu ta Niger. Shugabannin ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka da ma na nahiyar Turai sun halarci wannan wato zaman rantsuwar na kama aiki da wato Bazoum Mohamed ya yi. 'Yan majalisar dokoki da jami'an diplomasiya da ke cikin wannan ƙasa, sai dai 'yan majalisar dokoki ɓangaren na adawa ba su samu halarta wato wannan rantsuwar ba. Kuma wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan wato rantsuwar ta Bazoum Mohamed sun bayyana mu da farin cikin su kamar haka.
Muna murna, muna murna, muna farin ciki. Wannan shugaban ƙasa da ya ba ɗan uwan shi, muna murna, muna murna, mun ji daɗi, mun ji daɗi. A fata Allah sa ya gama lafiya, Allah sa ya gama lafiya, Allah sa a yi aiki lafiya, a yi aikin ƙasa lafiya.
Ya yi aiki ya sa 'yan ƙasar Nijar kowane ya sanyo shi a wurin ya shigo, kamar kowane a sa shi aikin shi, ka a ɗauki, ka a yi son zuciya, ka a yi son zuciya, kowane a sa shi cikin aikin shi, mutum kowane ne ya iya aikin shi a sa shi a wurin shi. Shine nake fatan mishi, kuma ina mishi fatan alheri, ina mishi fatan ya ƙare shekara 5 inga cikin lahiya.
Fatan mu da Bazoum Muhammad, Allah sa mu gama lahiya da mu da shi, kuma Allah ya sa yadda ya faɗin wannan ya riƙe ya yi adalci. Kowa nashi ne za a Nijar, ba shi da wani bare, kowa ma nashi ne. Kun yi adalci muke buƙata, mu in mu adalci kun ya biya buƙata. Ko da komai ma mu in Bazoum ya sa mu yi tsaro ma ya tsaro, ko da sanda mu abin da muke buƙata ya yi adalci, ya tsare ƙasa kullum, ya yi adalci, ya tsare ƙasa. Mamman Bazoum muna murna, muna murna da ya hau. Yi adalci, ya tsare ƙasa kullum, talakawa su huta su samu lahiya, hin talaka za su samu lahiya.
Wannan rantsuwa ta kama aiki da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi a wannan rana an gudanar da ita ne cikin ƙoƙaran matakan tsaro, wanda aka jibge jami'an tsaro a ko'ina a gewayen zauren shawara na Mahatma Gandhi, yayin da kuma aka mutunta dokokin cutar coronavirus, musamman ma saka takunkumi da ya zamo dole zuwa ga dukkanin mahalarta wannan taro. A ƙarshe, manyan-manyan baƙi da suka fito a cikin ƙasashe daban-daban da ma 'yan uwa da amina arziki na shugaban ƙasa dukkaninsu sun yi masa fatan alkhairi da fatan Allah kuma shirika masa akan wannan nauyi da aka ɗora masa na jagorantar wannan ƙasa ta Nijar.